Idan mutum ya nemi matar wani, Allah zai tsaye da shi a filin hisabi da wancan mijin matan. Sai Allah ya ce wa mijin matan, khudh min hasanatihi ma shi'ita, ga ladan mutumin nan a tare, ka ɗebi abin da ka ga dama. Shi wannan mai neman matan nashi yana tsaye yana kallo, bai isa ya hana ba. Shine sai Annabi ya ce masa habbai, fa ma zannukum, me ya zatonku? Wato abin da Annabi yake nufi, kana ganin mijin matan nan zai rage lada ɗaya? Manzon Allah ya yake tambayan su, ai ba zai rage komi ba. Sai ce, fa ma tazunnuna yabqu lahu min hasanatihi, me kake tsammani wanda zai saura na ladan wannan mutumin? Yace fa in indafa ila zalika an yakuna al-mazluma jarun. To wannan guda kenan. Yace ta inda kuma zunubin ya karu, idan ya kasance makwabcinka ne, aw za rahimin muhtaram muharramin, ko akwai wato dangantaka a tsakani, maharami ne. Shi ne sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce ta'addada zulm, kaga zaluncin ya taɗa ƙaruwa, akwai hakkin maƙwabtaka. Fasara zulman mu'akkadan bi qati'atir rahimi, kaga an samu zulmi, zalunci dan an taɓa maƙwabtaka, an taɓa hakkin maƙwabtaka. Sannan akwai hadisin manzon Allah, Annabi ya ce la yadkhulul jannata qati'u rahimin, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk mutumin da bai tsare makwabcinsa daga sharrinsa ba, ba zai shiga aljanna ba. To idan ya zama matar makwabci ne, kaga nan ma zaluncin ya karu. Idan ya zama an yanke zumunci fa, dan ana samun auren zumunci, mutum ya auri wata danginsa, sai a samu wani ya zo ya kashe auren, kaga zumunci ya samu illa. Manzon Allah ya ce la yadkhulul jannata qati'u rahimin, wanda ya sababin yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. To shine sai Ibn al-Qayyim ya zo ya ce ista'ana al-ashiqu ala wisali ma'shuqihi bi shayatin al-jinn. Tana yiwuwa kuma wani sai ya hada ma da sihiri, dan akwai waɗanda ke sihiri dan su kashe auren wani su auri mace, imma bi sihirin aw istikdamin aw nahwi zalika. To a nan tunda ya hada da sihiri, baya ga waɗancan laifuka da ya samu, yanzu kuma an samu laifin kufur sihiri, kaga ya zama kafiri a dalilin me? A dalilin sha'awa. Fa in lam yaf'alhu huwa wa radiya bihi kana radiyan bil kufri ghayr, yana cewa ghayra karihin li husuli maqsudihi, wa hadha laysa bi ba'id min al kufri. Saboda haka yasa Ibn Qayyim Jawziya yake cewa mutumin da zai shiga neman matar aure, to abin da ya rage shi daga kafirci ba shi da yawa. Ta'adin da yake ciki yana da ɗimbin yawa, zalunci ne akan zalunci. Allah ka.